Ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so su ce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibiri.
Allah ya kama ku, kuna nan kuna ta share din idea. Dama ni ma fahimta sosai ba, sai a fahimtar da ni.
So kaga, luckily enough, in dai za mu zo mu ya wannan, sai ga ikon Allah kan kuma government ne.
Wallahi.
Kuma ya ma kan government ne. So if na san dai what we were taught to be is about local government. That's LGA. Simply means as local government area.
Local government.
So kuma kaga there is ward, kuma ward is under local government. So kuma shi kanshi local government is under states. Ita kamar cibiya ne na hometowns, kama ce irin su Manda Kawo haka da sauransu.
Okasha, dama kana nan ina ta neman ka.
Eh, ina nan, ya aka yi ne?
Da Allah kuɗin babu wuri, ina sa in magana da Okashi.
Ki ga muna karatu ne kike baki waje?
Ba ki ga abin da muke ba?
An jima kwaye shi.
Shikenan, mun san dai magana za ku yi ba. A abokin zo mu je ko? Ba su shi.
Baba, za mu haɗe ne ta haka da.
Okasha,
Na'am.
Waya maganar soyayyar mu ne, naga kwana 2 sai wani shashshare ni kake yi, irin ba ma ka damu da ni gaba ɗaya ba.
I think you are aware akan maganan da aka saka na dokan makaranta akan maganar soyayya ko? An ce an hana, da Allah ya kamata ce mu bi doka, ko ba haka ba?
To, ai ina ganin wannan abu ne na sirri tsakanina da kai. Idan ma muna soyayya, babu wanda zai san muna soyayya. Abu ne tsakanina da kai.
Look, ya kamata a ce a yanzu haka mun yi concentrate akan maganar karatunmu. Kuma as you can see, exams is approaching. Ko ba haka ba?
Anya Okasha, kana so na kuwa?
Kina ji? Kina ji? Aisha, ina ganin the best idea yanzu mai concentration akan karatunmu. Idan mun yi karatun, so kin ga by the time da karatunmu ya kammala, ina ganin sai mu duba mu gani idan soyayya za ta iya ba, ko ba ka ba?
Yawwa, na ci maka da albishir na kawo maka.
Aha. Menene?
Mafarki na yi mun yi aure da kai, mun hayayyafa, muna cikin gidan muna.
Wa? Hawa!
Ina tafiya sai fama wani kwala min kira kake, lafiya?
Eh, dama Hawa, kan maganar da muka yi ne yake. Hawa, ya kamata a ce dan Allah duk wani maganan wasa yanzu mu bar shi.
Wai kai kana tunanin maganan malam da na maka wasa nake ma? To ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi, domin kuwa maganan soyayya ta da malam ya riga ya yi ƙarfi, domin ya riga ya shiga gida har gurin iyayena. Ka gane ko?
Look, Hawa, ya kamata a ce kin duba yanayin shaƙon mu da ke. Hawa, ba ki ga yanayin da muka yi matching da ke ba, dan girman Allah?
Kai ka san wani matching, ka san kamanni, ka gane ko? Ni malam nake so kuma shi zan aura.
Ba dan girman Allah, akan wannan banzan malam za ki zo kina ga mai irin wannan magana?
Malam ɗin kake ce ma banza? To idan shi banza ne a gurin ka, ni ba banza ba ne a cikin zuciyata. Shi nake so kuma shi zan aura.
Mari ka tai?
Mari ne.
A ba mari na tai ba, ba mari na tai ba.
Mari ka tai mana kasha.
Wai da kun gani?
Eh mana.
To kai small. Ka fi uban kowa surutu a makarantar nan, na rantsi da Allah bari yi maka wani. In ka saki na samu labarin a makaranta ko sai na maka dukan tsaya, na rantsi da Allah. An buro ba munafukan banza kawai.
Khadija, sannun ku. Ashe kun taso kuna break a nan.
Ya jiki?
Da sauƙi.
Ya jikin ka, Usman?
Da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Khadija, wajen ki da zo da Allah za mu ɗan yi magana minti 2, ki haƙuri. Da Allah son zai magana ita da ku ɗan bamu waje.
Wane irin ta mu ba guri? Ba ga muna karatu ba ne? Da Allah ko me za ka gaya mata, gaya mata nan gurin kawai.
Kamar yadda suka faɗa, duk maganan da za ka yi ta kawai a nan wajen.
Shikenan, kowa me zan yi magana. Khadija, ranar nan kin mare na asibiti, amma ba komai, na san kina cikin ɓacin rai ne a bisa ki yi ƙoƙarin kashe kanki ta dalilin soyayya ta. Wani lokacin mu ɗan adam wayanda ke samu ba ma son su. Duk sanda wani ya ce yana son ka, sai ka ɗauke shi kamar bai da daraja ne ko bai san abin da yake yi ba ne. Khadija, lokacin da kika ce kina so na, na ɗauka cewa kawai rashin hankali ke damun ki da tunani. Ban ɗauke ki da daraja ba. Sai gashi zaki mutu ta dalili na. Har ko zaki mutu ta dalili na, Khadija, me zai hana ni ba zan so ki ba? Saboda wannan shine soyayya na gaskiya. Khadija, ina mai baki haƙuri da dukkan abubuwan da suka faru. A yanzu a shirye nake, Khadija, ina son ki ko ina mai baki haƙuri da dukkan wulaƙancin da na miki.
Dukkan wa'innan maganganun da kake yi ba su da amfani ni a wajena. Usman, ka sani fa na so ka a da, amma a yanzu ba na son ka. Don Allah, abin da nake so da kai kawai mu haƙura da juna. Sai dai illa in za mu yi mutunci, mu yi mutunci. Amma babu batun soyayya yanzu tsakanin ni da kai.
Khadija, ya kamata ki gane. Kuma na yi kuskure, na gane na yi kuskure, amma na nema afuwarki. Khadija, don Allah ki yafe mu. Ina son ki, Khadija.
Farko na yi zaton wanda kake so zai so ka. Komai zan jura aka masoyi ban shakka. Ana ta zarewa saƙar da ni na yo tafuka. Shi sa halitta ne silar sana gazarin tsawa.
Wa'innan maganganun naka ya ishe ni, Usman. Ba na son ka ni yanzu, na tsane ka, na tsane ka Usman, kar ka ƙara cewa kana so.
Khadija, ina son ki kuma na yi kuskure, na gane na yi kuskure, amma na nema afuwarki. Khadija, don Allah ki yafe mu. Ina son ki, Khadija.
Khadija, ruwa fa ki watsa mai.
Kar ka ƙara cewa kana so na, na tsane ka.
Ka da jigo? Ka da jigo? Sorry, sir.
Yi haƙuri.
Zo wuce.
Sannu.
Kai dai maye ne.
Okasha. Ashe kana ta nan, ina ta neman ka a baya.
Eh, wallahi ina nan ina jiran Hauwa.
Hauwa kuma?
Eh mana.
Haba Okasha. Kar ka manta, ko da a ce 'yan makaranta ba su san muna soyayya ba, zuciya ta da taka ta riga da ta haɗu tamkar hanta da jini ne. Kuma ina matuƙar son ka, kai ma ka san da haka.
Hold on, please. Ina ganin this is the high time da ya kamata in faɗa miki gaskiyar magana. Aisha, maganan gaskiya fa, lokacin da na Hauwa ta zo ta same ki ta gaya miki cewa ina son ki, wallahi tallahi ba ke nake so ba. Maganan gaskiya, Hauwa nake so. Kawai na so in gaya mata ne, wallahi sai ta mun kwarjini. Kawai ba san lokacin da ma na kira sunan ki ba. Saboda haka maganan gaskiya, ni dai gaskiya ba na son ki. Ci gaba da zumunci da mutunci kamar da muka saba.
Amma ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Sai da ka bari son ka yi nisa a cikin zuciyata, za ka gaya min cewa baka so ni. Okasha, ina son ka ni kuma.
Da Allah ki mun shiru Allah.
In kina maganar sona ya shiga cikin zuciya, shiga cikin zuciyar na ki kwakwalo sannan ki fitar da shi mana. A'a.
Ni kuma ina son ka.
Ni kuma na ce miki ba na son ki.
Ina son ka.
Ba na son ki.
Ina son ka ni Ina son ka.
Na ce miki ba na son ki. Bari in gaya miki wata magana. Wallahi tallahi, if you dare repeat such, ni da ke ne wallahi tallahi. Saboda consider this as a last warning. Ni na riga miki ko?
Wai me yasa ku ba ku da wani aiki ne kawai sai mari mari mari? Me yasa kuke yin haka ne wai?
A'a, ke ma kina son ki karɓa ne? Allah ku ci ku bani wuri Allah. Get out of my sight. Ko ba ku ce ba ne? Wayanin wawa.
Khadija.
Tunanin jarabawa.
Khadija. Khadija. Za ta miki magana. Na zo da in sake baki haƙuri akan duka abubuwan da ya faru Khadija. Kin wulaƙanta ni ɗazu a makaranta, amma abin bai dame ni ba domin ni ma na san na miki, amma abin da nake so yanzu gafaran ki, ki yafe min Khadija.
Usman, ya kamata ka sani duk abin da ka min ni yanzu ni na yafe maka. Babu wani abu a raina. Amma abin da nake so in ƙara gaya maka, son ka ya fita a cikin zuciya na, ba na son ka, na tsane ka Usman.
Khadija, kina cewa kin yafe min amma baki yarda mi soyayya ba. Wannan yana nuna cewa baki haƙuri da abin da na miki ba kenan. Khadija, dan Allah ki haƙuri. Khadija fa da gaske nake har yanzu ina gaya miki. Ina son ki, so nake mu yi soyayya.
Kar ka ƙara furta min kalmar so Usman, na gaya maka.
Ina son ki Khadija. Kai!
Idan ka ƙara furta cewan kana so na Usman, abin da zan maka wallahi sai ya
To sai me? Ki ba abin da ya fi hakan mana. Ko ni ban san iyakan wulakancin da miki ba da marin da na miki. Za ki iya duk abin da ya fi haka. Khadija, amma ina so ki sani cewa ni a yanzu na jawo ina son ki. Ki duk abin da za ki.
Khadija! Ya za ki watsa mai tumatiri?
Yayana, ina ganin mutuncinka. Idan baka fita a harka na ba a cikin wannan maganan, to kai ma zan haɗa da kai.
Yau ni kuma ni kike cima mutunci haka Khadija?
Kai din kai ma sai kun sani ko? Sai na magana.
Ba komai, komai lokaci. Komai lokaci ne. Khadija, na gode da abin da kika min. Yau reshi ya juya da mujiya ko? Ba komai. Usman, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Duk da na riga na san cewa bai kamata ka yi fushi ba. Duk da abin da za ta yi. Saboda kai ma ka mata. Na fahimce ni, amma ka yi haƙuri. Insha Allah za ta.
Me yasa kake so ka shiga rigimar da ba za ka iya ba? Ka san cewa Khadija ta wuce a yanzu. Domin ina son Khadija kuma so nake mu soyayya. Kawai saboda Khadija ta so ka a mafarki, shikenan kawai sai ka zo ka ce kana son ta a gaske, kana bibiyar Khadija. Ka san da zuciyata take, zan iya aikata komai akan Khadija. Na yi faɗa lokacin Khadija ma tsanarta ne, balantana yanzu da nake son Khadija, ka san cewa ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Rabiu, ina so ka fita ga harkar Khadija, ko magana ka sake mata, na gaya maka.
Me kake cewa? Kana da zuciya? Za ka iya yin komai akan Khadija? Ka san kana son Khadija kai ta wulaƙanta ta? To ina so ka sani cewa ƙiyayyar da Khadija take ma ta gaske ce. Kuma ni yanzu sai na yi soyayya da Khadija don na tabbata cewa ba ta son kai, kuma na san cewa za ta so ni. Kuma kamar yadda ka faɗa ya faru a mafarki, ni zan tabbatar cewa ya zama da gaske. Sa wannan.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ina so ka sa a ranka, Khadija dole sai ta dawo ta yi soyayya da ni. Rabiu, mafarkinku da Khadija ba zai taɓa zama gaskiya ba. In dai Usman yana raye, na gaya maka.
Ni kuma na ɗaukan ma alƙawarin cewa In dai Rabi'u na raye, sai ya yi soyayya da Khadija, ka sa wannan a ranka.
Za mu zuba.
Mu zuba ni da kai.
Za mu gani. Khadija. Khadija. Na miki magana. Khadija.
Daga yau sai yau. In kuma ka ƙara min magana, abin da zan maka sai ya fi haka.
Haba Usman, sai ka ce kai ba namiji ba? Ya kake nema soyayya ta baka wahala? Ka ce tana son ka, ce baka son ta. Yanzu ka ce kana son ta, tana baka wahala. Ka ƙyale ta mana, ba a so dole.
Gaskiya ne maganar ka. Abokina, ya haƙuri da wannan soyayya na yarinya. Kar ka manta a baya ka ce karatu ka zo ba soyayya ba. Hatta Hauwa ta shiga ta ka ce ka fita daga harkanka saboda kai karatu kake ba magana soyayya ba. Ko ka haƙura da yarinya sai ka faɗa cikin soyayya.
Ka yi haƙuri Usman, an baka shawara a baya kan ka amsa soyayyar Khadija. Ka ƙi amincewa. Yanzu gashi nan ka dawo tana baka wahala. Ita ma tana baka wahala akan abin da kai mata a baya. Kada ka manta wannan abin, duk abin da kai mata a baya shine yake dawowa. Ya kamata ka fahimta. Ka koma aji kai karatu, shi zai kuma.
Kuma fa gaskiya ne. Duk da dai bana zuwa makaranta, na zo na ji abubuwan da ke faruwa. Usman, ya kamata ka yi haƙuri.
Wannan gaskiya ne maganar da suke faɗa maka.
To, ni dai ba abin da ya kawo ni nan illa in zo in kalle ka, in yi dariya, in ƙara, in nanata, in maka wululu. Allah ya ƙara.
Ke?
Abin da zan ci sai Na faɗa.
Abin da kike kenan? Wannan cakuli.
Allah ya ƙara. Kaɗan ma ka fara gani wallahi.
Na gode dukkan shawarar da kuke bani. Amma ina so ku sani cewa magana kuke ga na haƙura da Khadija ba zan iya ba. Ba maganar sakayya kuke ba. Ai na cancanta Khadija ta wulaƙanta ni, domin ko ni ban san iya wulakancin da na ma Khadija ba. Ina so ku sani cewa zan iya jure kowane wahala ne akan soyayyar Khadija. Amma ni yanzu na ji na fara son Khadija, kuma a yanzu zan iya jure kowane wulakanci da Khadija za ta mun. Kun ga dan Allah, duk wanda cikin ku ba zai ban shawara akan ya so Khadija ba, ko ya je samu Khadija akan ya bata haƙuri ta dawo ta soyayya da ni, kan wanda ya sake yin magana, domin ni yanzu na fara jin ina son Khadija.
Usman, a yanzu jin kaina nake zan iya kashe ka.
Khadija?
Zan iya kashe ka gaban gidan duniya, Usman, na ne ka bana son ka, Usman.
Kuma kamar yadda ka faɗa ya faru a mafarki, ni zan tabbatar cewa ya zama da gaske.
Usman, Ka sani fa na so ka a da, amma a yanzu ba na son ka. Don Allah, abin da nake so da kai kawai mu haƙura da juna, haƙura da juna.
Na kamu da so. A zuciya ina so. Ina so ba a so.